A jazaba. Idan kai da naka harshen mai datti, shi kuma Allah sai ambace ka da nashi harshen zati tsarkakakke. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in. In kuka haɗu a zikirin juma'a, Allah ya ce ni ma sai in tara da zikirin juma'a. Abinda za a yi a na wajen ba la ilaha illallah za a rinka yi ba. A yanzu kawai malam Awwal za a yi ta faɗi a halar Allah. Fi mala'in kuma khairun minhum. Jama'a ma ba irin waɗannan ba, wayancan da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To saboda haka yan uwa, a yi haƙuri. Kamar yadda muka faɗi, akwai zikirin zikiri, wato akwai zikiri kuma akwai zikirin zikiri. Menene zikiri? Shi ne wannan da ake ta bayani, in ji waliyan Allah. To menene kuma zikirin zikiri? Shi ne zikirin wani wanda ba sai ya ambaci Allah ba, Allah kaɗai ke ambatan shi kafin ma ya ambace shi. Kowa ya san wane ne wannan bawa. An gane ko? In kana la ilaha illallah, Allah ya ce shigo. In ka ce ina kake ya Allah, kuma sai ya ce ina can wajen bawa. Wannan bawan shi kaɗai Allah ya ce sunan ka zikiri. Wato ashe ba zikirin talikai ba, zikirin ubangijin talikai. Fa'tabiru ya ulil albabi qad anzala Allahu ilaykum zikiran. Sai aka ce me? Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinat. Sai aka yi badali. Ku yi hattara ya kuma abuta hankali, hakika Allah ya saukan muku da zikiri. Wane ne wannan zikiri? Sai Allah ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi. Shi wannan da in ka ambace ni, ni kuma sai ambace shi. Saboda haka matakan zikiri suna da yawa, kuma abin da ya yi mana saura, tun da yanzu an yi magana zikiri na lafazi da zikiri na zuciya, wannan da'iman ɗan ɗariƙa a cikin shi. Mun gode ma Shehu Tijjani, Allah ƙara mashi karama. Ba na ganin karama ta Shehu Tijjani wadda ta kai zikiri ranar Juma'a. Sai dai bakin ciki ya kashe ka, sai dai ka bar gari. Yu yu yu, za ka ji kamar sauro a ɗakin gwauro. Ko ba haka ba ne? Sai dai ka bar gari. Idan kana Zariya yanzu kafin mu zo, yu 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 yu, la ilaha, ana dawiyin bi zikrillah. Wayannan da maza Allah yana kirari wa gare mu, yana sabaqal mufarriduna. Al mufarriduna masu kadaitawa, wallahi sun sha gaban halittu. Suka ce ya Rasulullah, su waye mufarriduna? Yace azzakiruna Allah kathira. Haka zaka ji a cikin gari. In ka je cikin Tudun Wada, zaka ji zikirin Allah, ko ka je wajen ko baka je ba. In ka je Sabon Gari haka, in ka je Hayin Ojo haka, in ka je Dogarawa haka, in ka je Anguwa Mai Gwado haka, da mutanen Sabon Gari, ka je har ƙauyen can Kano, ka sha mamaki. Duk kwalaficin ba Kano da kuɗi, to bari lokacin zikirin juma'a yi. Ya saba da kakileto, yanzu an ƙwace kakileto, an ban mai carbi. To yanzu abin da ya mana saura, ƴan uwa, tsakani ga Allah, shine muka taƙaito, shine zikiri na aiki. An gaya mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikirin Allah akan kowane lokaci. Baya nufin manzon Allah kawai riƙe yake da carbi yana la ilaha illallah wa inni rasulullah, la ilaha illa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato abin da ake nufi shi gaba ɗaya dukkan motsin manzon Allah ya zama sada umarnin Allah ne ko guje ma ko wato hannuwa daga halin Allah. In ba haka ba, ai yana yanka matan shi kuɓewa. Da Allah mu muna irin wannan zikirin. Ya ti liman da zaka ce Muhammadu zo nan, ko da ɗan yaron ka Muhammadu kake kira, Annabi Muhammadu zai zo. Mu haka muke. I'inu alal darra'i lil khairi kasiba. In ya ganka kana kokuwa da damin ciyawa, sai ɗaukan ma ya ɗora ma. In ya ga tsufa ko rashin lafiya ya dame ka, sai sa kai. Ba haka muke ba. To wannan zikirin ya kuce mana. Shi ne kuma zikirin da mazaje suka yanke zango, wallahi suka ba wasu mazaje. Musamman idan manzan Allah sallallahu kana fi mihnati iyali, ya kasai da suna Aisha, duk inda ka gan shi kawai a cikin hidimar iyalin shi. Ba fa kulle ƙofa ba, ba mu san halwa a nan ba har yanzu. Zakiru ne a cikin kowane abu da ke yardar da Ubangiji. To wannan shi ya rage mana. Manzan Allah zakiru ne a wajen miƙa sadaka, kowa ya sani. Manzan Allah zakiru ne a wajen ziyarar wanda aka haɗu a imani. Manzan Allah zakiru ne a wajen.